Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa 'yan Nijar. Yau muna 23 wata na biyu, shekara ta 2026. Na ga wata takarda tana yawo akan yanar gizo na cewa kamfanin Faransa Orano yana nema, yana shirye shike ga su zamna da hukumomin Nijar su tattauna. To, tambaya biyu gare zuwa uku wannan wurin. Tambaya ta ta farko ita ce, shin wani hukumomi na Nijar? Gwamnati waccan ta Bazoum suka son su tattauna da ita, ko putschistes, ko ku waɗanda suka ce ma putschistes na aka so a zazzamna da su, a zamna da su a tamna? Paske akwai lokacin da suka yi bugun gaba suna zazzagen jiki na cewa ba za su taɓa zama da putschistes ba. Putschistes kin gana aka son a dawo a zamna da su, koko waccan gwamnati ta Bazoum wadda aka hambare? Tambaya ta ɗaya kenan. Bayan haka nan kuma, kamfanin Faransa Orano an ce ya maka Nijar kotu gaba ɗaya. Nijar gaba ɗaya ya maka kotu saboda neman haƙƙin shi na an amshe aikin Orano, ga an amshe uranium ga hannun shi. To, tambayar da nake yi, shin yaushe aka yi shari'a Nijar ta kare kamfanin Orano har suna neman dawowa a zamana a tattauna? Dan in ka ji an ce a dawo a zamana, kenan in ka sa ƙara, ina ganin kenan ka sha kaye wajen ƙara ne, ka dawo yanzu kana so a dawo a zamana a tattauna ko? To, yaushe aka yi haka? Da haka ‘yan uwa, muna kira ga ‘yan uwa ‘yan Nijar waɗanda suka yi zurhin karatu kuma Allah bai sa suka ci unhwane shi ba, Allah bai sa ya unhwane su ba, sun samu kuɗin ƙasa, sun yi yadda suke so, amma karatun da suka yi bai unhwani ƙasarsu ba. Ya kamata wannan wurin su da kansu su tsaya su yi hankali, su gani ina na duniya ta sama gaba. Ku diba ku gani duk irin rawar jikin da Macron ya yi, yana zazzaga jiki, shi bai zama da putschistes, bai zama da putschistes su zo su ana putschistes duka duka ba ka jin ma magana gwamnatin Nijar sai putschistes. Yanzu an dawo ta lalama, yanzu ana nan an maida masu sunansu hukumomin Nijar. Kenan dan uwa, mu sani cewa kai ne zaka tashi ka nema ma kanka haƙƙi, ka nema ma ƙasar ka haƙƙi, Allah ya taimake ka. Wani bai zai taɓa baka haƙƙi ba, Turawa ba za su taɓa baka incin ka ba, kai na zaka neman incin ka da kanka. Da haka ƴan uwa, waɗannan da muka kira, waɗannan hoka dirkin nan, waɗanda suka yi dogon karatun nan da ƙasa bata unhwani karatun su ba, ya kamata yau su yi karatun tanet, su san cewa duniyar ga ina na ta sa gaba. Su da kansu ya kamata yau su tai su maka su tambaya. Suna can, Faransa ta tura su wajeje daban-daban, har sun yi ta hanya, kai har sun yi irin wata ta hanya wadda ba ta unwani, wadda ba su san yadda za su waiwayo ƙasar su ba, kakana za su ce ma 'yan ƙasa yau. Yanzu yau a tsaya bakin kwamba, waɗanda gwamnatin bakin kwamba su ta tsaya wannan wuri. Kuni ba lokacin farko abin da Faransa gaba mu 'yan birgil birgil sanki fursa na uranium kinmu na Nijar, har a samu wasu gwamnatoci a cikin Nijar, samu wani gwamnati wanda ya ce uranium kin Nijar laka ma ta yi shi, Faransa ma taimaka muna na take da take sayan uranium kinmu. Yau ana ina? Yanzu kun san cewa ko duniya ta san cewa Faransa ba tana taimakon mu ba ne ko? Yanzu akan uranium kin gashi an buga, kowa ya gani kwanakin nan akan saman plateau plateau na Faransa, irin tattaunawa da suke yi, an ce ba a iya a sai, Faransa ba ta iya ta sai uranium kasuwar duniya saboda ba su da moyen. An buga ƙasa, an buga sama, babu hanyar da za a yi, ba iya za su yi ne kasuwar duniya saboda Faransa ba ta da moyen kin saye shi. Yanzu an dawo ta lalama saboda kusan cewa Bature ya kiya ya duka ba wada, ya san duka ba wada bai haɗa shi tashi da tsawon shi, shi ya san da wannan akan intérêt kin ƙasar shi. Amma mu da muke baka fata, jahilci yayi muna kataturu, ko ba jahilci ba, son kai ne, ba jahilci ba ne gare mu, son kai ne. Dan haka muke so mu wallahi in ana bin tamu nan gaba, duk wani wanda ya yi karatu a ƙasar Turai, wallahi in ana bin tamu, wallahi bai kamata a ce a mulkin ƙasar mu ba. Ya tsaya in kai mulki, ka tsaya kai karatun ka a cikin ƙasashen mu na baka fata, mun yarda. Dan wallahi karatun Turai ba zai taɓa kawo mana unwani ba. In dai Turai kai yo karatu ka, to ba radda zaka bauta ma ƙasa tsakaninka da Allah. Dan haka ya kamata yau mu san cewa wa'annan baka, waɗannan fararen da muke gani, ba son mu suka yi ba, kuma ba za mu taɓa soyayya da mu ba, dukiyar mu suke so, in ba mu da ita babu mu babu su. Dan haka ƴan uwa, shugabanni sun tashi tsaye ga neman inci, mu ƴan ƙasa muke jiro mu tashi mu goya musu baya. A tsaya bakin wurin ga yau, kowa ya diba ya gani bakin wannan wurin abubuwan da aka amshe mu waɗannan Turawan, bakin nan waɗannan Nijar ta tsaya mun ci galaba. Da haka ƴan uwa, mu yi aiki da hankalinmu, ba karatu ba ne Sani wani abu mun sani sai an yi karatu aka sani, amma kar a ɗauki makarantar nan su ɗaya na masana ƙasa. Wallahi makarantar nan da yawa macuta ne, kuma son kai na ya sa wannan cutar. Don haka mu buɗe idanunmu mu ga inda duniya ta sama gaba, har mu samu wasu shugabanni na wasu ƙasashe da ke ganin cewa baka hwata ɗan uwanka ka sai ka haɗa kai wai a kamai hari saboda a maida wani neman intaran wata babbar ƙasa. Yan uwa, ya kamata ina na zamu da rayuwarmu mu Afirkawa? Yaushe na zamu halka? Wallahi mu buɗe idanunmu mu halka, mu san inda duniya ta saba gaba. Afirka ya kamata mu tahi tsaye na mu duka, kar mu ɗauki cewa sai waɗanda sun kai karatun na za su tada mu ita. Wallahi ba su iya ba, ba su bane. Wallahi in mun tashi, mu ne ga tashi mu nemi 'yancin mu. Wa'annan wallahi tun wurin karatun na an saye su, tun cikin karatun da suka yi aka saye su. Da haka da foki a ce mun buɗe idanunmu mun ga inda duniya ma ta sama gaba, yan uwa.
Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana sa ido da shirye-shiryen da ƙasar America take yi a nan yankin Middle East. Tana nan tana sa ido kuma tana jibge makamai ta ko ta ina da kuma iya kariya iya kariya wanda zai bata kariya a lokacin da ƙasar America take yunkurin kai mata hari. Wato jama'a, harin nan fa za a kai shi. Sa ƙasar America tana so ta yaudari duniya ne ko kuma ta yaudari Jamhuriyar Musulunci, wanda za a iya cewa wannan shine kashi na biyu ko kuma kashi na uku, wanda ƙasar Iran ta riga ta tabbatar da wannan shirin na ƙasar America. Shi yasa ga baki ɗaya bata yadda da ita ba, kuma bata yadda da takunta da take jibge makamai da kuma sojoji ba. Jama'a, har yanzu muna so mu nusar da ku cewa fa ƙasar America fa bata dakata ba. A yanzu haka sama da jiragen ruwa guda 500 ne wanda ƙasar America ta jibge shi a yankin ruwa, kuma a kullun jirage ne na jirage ne na sojoji da kuma kayan fadawan take jibge shi a kowace ƙasa a nan yankin Middle East. Kuma ta wani ɓangare ita kanta ƙasar America din tana nan tana yaudarar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da sunan sulhu, wanda ƙasar Iran ta yi mata wannan takun. Idan ba ku manta ba, a shekarar ta gabata a irin wannan takun ko kuma a irin zaman wannan sulhun ne aka ziga ƙasar mamaya ta kai hari wanda bata sha da daɗi ba. To a wannan karan da ƙasar Iran ta ɗauki darasi, tana nan ita ma tana jirge makamai, wato tana saita makamanta a dukkanin ƙasashen yankin Larabawa wannan gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi gargaɗi ga ƙasashen da za a yi amfani da su wajen kai mata hari, wanda ta tabbatar wa duniya cewa fa idan ƙasar America ta kai mata hari a wajen matatan manta, to za ta kai hari ne a wajen wannan matatan man na wannan ƙasar. Idan kuma ta kai mata hari a ofis ofis ɗinta, wato guraren da za a samu matsala ko kuma za a gama da mutanenta ko kuma za a wato dai dukkan wajen wani kirkiran a wajen manta ne, a'a wajen zinaranta ne, a'a wajen uranium nata ne, a'a wajen makeriyar nukiliyan ta ne. To Jamhuriyar Musulunci ta ce fa ita ba ruwanta wai da in an kai mata hari za ta kai hari kan base base ɗin America. A'a, guraren duk gun da aka dakar mata, in dai wannan gurin na Jamhuriyar Musulunci guri ne wanda take tonan manta ko kuma wasu gurare, to ita ma za ta kai hari akan wannan ƙasar, kuma wannan ƙasar za ta kai hari ne akan wannan matatan man nata ko kuma manya-manyan in ofis ɗinta ne, kuma akan wannan ofis ɗin za ta kai. Wato Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan salon ne saboda ana so a yaudare ta da sunan cewa za a yi amfani da barel barel na ƙasar Amerika na ƙasashen Larabawa, yanda idan ma ƙasar Amerika ɗin idan an kai mata hari, ita kuma ƙasar Amerika, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta kai hari wannan gurin. To Jamhuriyar Musulunci ta ce fa ita yanzu ba ruwanta da base ɗin ƙasar Amerika. Duk ƙasar da aka yi amfani da ita, to fa za ta yi amfani da guraren da ƙasar take amfana da shi, in wajen mai ne, in tashar jirgin ruwa ne, in kamfaninnika ne, in gidajen gwamnati ne, in duk inda aka kai mata hari, ita ma za ta kai hari akan wannan ƙasar. A yanzu haka abin da yake tafiya kenan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana jibge makamanta, kuma tana gwada su, kuma tana seta su a gurare daban-daban na kowace ƙasashe gabar da yamma, saboda ana so a amfani da ƙasashe ne na ko'ina. Kuma ta shaida duniya cewa idan aka kai mata hari fa wannan karan bayan lugudan wutan